To wannan dai a fassarar na sani ta butulci, ni ban ga wani butulci da Abba yawa Kwankwaso ba. In kuwa Abba ya yi wa Kwankwaso butulci, to shi kuma Kwankwaso ya yi wa mutum uku butulci a Kano.
Kamar dawa dawa kenan?
Na farko ya yi wa Hamisu Musa butulci. Na biyu ya yi wa Aminu Sule Garo butulci. Sannan kuma ni ma ya yi min butulci.
Kai ma ya maka butulci kai kanka?
Ni ma ya yi min butulci. Ai magana ce ta tarihi. Dan ya zama gwamna shi ma ai bai isa din ba. Duk mutanen Kano ganin gani ake bai isa ba. Amma mu muka yarda da shi, muka ba da rayuwarmu, muka ba da lokacinmu, muka ba da kuɗinmu, muka duk abin da za mu yi zama gwamna, kuma ya zama.
An fa yi tsammanin cewa a wannan guguwar da ya ja tunga, ku 'yan gaba gaba dai waɗanda kuka san shi tun a farko za ku ƙara tawowa ku yi rakiyar.
To rake asara? Ai sai dai kai rake asara. Abin da ba a baya za a yanzu a yi shi. Mutumin da ya bi Kwankwaso, to na farko ne ko bai san shi ba, ko kuma shashi ne bai san kansa ba, ko kuma yana nan yayi likimo ne jira yake samu lokaci ya buga masa kusa. Wannan ajujuwan guda uku su ne suke tare Kwankwaso yanzu. Kai baka san kanka ba, ko kuma kana jiran lokaci yayi karama abin da ya maka. To mu kuma duk ba cikin wa'annan guda uku. Ai irin su deputy gwamna Aminu Abdulsalam kamata a ce a san Kwankwaso. To amma shi ma yana cikin yan likimo din. Ina so in tabbatar maka in Kwankwaso ya kuskuren bashi dama, abin da zai masa ya fi.
Za ku ji cewa tsohon ɗan majalisar tarayya Injiniya Hamisu Abubakar Lambu ya ce babu inda gwamna Abba yau Kwankwaso butulci a cikin rayuwar siyasa. Ya ce idan ma haka ne, to babu shakka Kwankwason ya sai rogo a masa gyara da dankali. Tare da cewa duk masu gigiwa da firita na ajiye mukamai suna bin Kwankwaso, to hakika sun yi ɗiban gonar rani tare da yi wa dutse ƙaho wanda za su gane kuskure ranar tsaga. Ko da ke dai Injiniya Lambu ya fara da taya gwamna Abba murna da shigowa APC.
To alhamdulillahi, farko dai muna wa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ba gida gida lale marhaban da shigowa APC. Muna masa fatan alheri kuma na ba da tabbacin cewar mutanen da kice suke ya samu a cikin jam'iyyar APC za su ba shi goyon baya 100% domin kawo abubuwa na ci gaba da alheri a Kano.
Amma daidai lokacin da kake ayyana murna da farin ciki, a lokuta da dama wasu na ayyana hakan a matsayin butulci mafi shahara a duniya, wanda gashi yanzu haka Madugu ya ayyana ma rana ta butulci a duniya wadda za a ringa tunawa da ita.
To wannan dai a fassarar na sani ta butulci, ni ban ga wani butulci da Abba yawa Kwankwaso ba. In kuwa Abba ya yi wa Kwankwaso butulci, to shi kuma Kwankwaso ya yi wa mutum uku butulci a Kano.
Kamar dawa dawa kenan?
Na farko ya yi wa Hamisu Musa butulci. Na biyu ya yi wa Aminu Sule Garo butulci. Sannan kuma ni ma ya yi min butulci.
Kai ma ya maka butulci kai kanka?
Ni ma ya yi min butulci. Ai magana ce ta tarihi. Wannan kowanne a cikin wannan sai na samu lokaci na ba da tarihin daga farko zuwa ƙarshe. In ya so al'ummar Kano su yanke hukunci akan butulci ne ko a butulci ba ne.
Yanzu mu fara da kai kanka.
To na farko dai ni Injiniya Hamisu Abubakar Lambu. Lokacin da Kwankwaso ya zama gwamna a PDP, in akwai wanda ya bashi gudunmawa sama da tawa a Kano, to ya fito ya ce ba haka ba ne, ya ba Kwankwaso gudunmawa sama da tawa. Amma kuma duk da wannan gudunmawa da na bayar, Kwankwaso wulaƙanta ni ma so yayi, ba ma magana ni a ci gajiyar mulkin da ni ba, sai da ya nemi ya wulaƙanta ni, sai na tashi na bar garin na koma Abuja.
Kamar ya wulakanci?
To wulakanci ne mana, aka ci yaƙi da kai. Maimakon a baka gani mai yaƙi, sai a ce sojoji su wulaƙanta ka. Ina tare da shi ya ba da umarnin duk wanda ba shi da mukami a gwamnati in ya zo a kore shi. A gabana ya faɗi ba da wannan umarnin. To ni ko ban da mukami ko guda ɗaya. Saboda haka na fuskanci za a wulaƙanta na garin.
Ba ka tsammanin watakila bai gamsu da gudunmuwar da kake ikirarin ka ba da ba?
A'a, to ai mutane suna nan. Ina ce ai shi zane ƙalubale na ce in akwai wani mutum guda ɗaya a Kano da ya bashi gudunmawa sama tawa, ya fito ya ce ƙarya nake ya ba da gudunmawa sama tawa, ko kuma shi ya faɗa ya ce ban ba da gudunmawa ba.
Lokacin da ka ji shi Kwankwason ya ayyana ranar butulci ta duniya, ya ka ji a ranka?
Ai sai na ji kamar lokaci yayi da mutane su ma za su san cewa ashe shi ma ya taɓa yin butulcin nan.
Kuna kallon hakan a matsayin wani hisabi da Allah ya nuna tun kafin a je kiyama?
Ƙwarai da gaske. Ai duk mutumin da ya sai an masa.
To amma ai shi ana kallon kamar alheri yau Abba gida gida ya ɗauko shi a lokacin da bai isa ba. Ya ɓata da magoya bayansa akan Abba, kuma a ce wannan sakayya ita ce Abba ya kamata ya masa.
To lokacin da mu muka bi shi dan ya zama gwamna, shi ma ai bai isa din ba. Duk mutanen Kano ganin gani ake bai isa ba. Amma mu muka yarda da shi, muka ba da rayuwarmu, muka ba da lokacinmu, muka ba da kuɗinmu, muka duk abin da za mu yi dan ya zama gwamna, kuma ya zama.
An fa yi tsammanin cewa a wannan guguwar da ya ja tunga, ku 'yan gaba gaba dai waɗanda kuka san shi tun a farko za ku ƙara tawowa ku yi rakiyarsa, musamman ma saboda buƙata irin ta takara.
Yo rake asara? Ai sai dai kai rake asara. Abin da ba a baya za a yanzu a yi shi.
Kana kallon yanzu bin Kwankwaso kamar asara ne a wannan kadamin?
Duk mutumin da ya bi Kwankwaso, to na farko ne ko bai san shi ba, Ko kuma shashasha ne bai san kansa ba, ko kuma yana nan yayi likimo ne jira yake samu lokaci ya buga masa kusa. Wannan ajujuwan guda uku su ne suke tare Kwankwaso yanzu. Kai baka san kanka ba, ko kuma kana jiran lokaci yayi karama abin da ya yi maka. To mu kuma duk ba cikin wa'annan guda uku.
Amma Honorable, baka tsammanin gamsuwa da waye Kwankwason yanzu masu mukamai irin kwamishinoni da masu ba gwamna shawara ke ajiyewa domin yi mubaya a gare shi?
Wasu zato suke yi, kamar yanzu misali, ai irin su deputy gwamna Aminu Abdulsalam kamata a ce ya san Kwankwaso. To amma shi ma yana cikin yan likimo din. Ina so in tabbatar maka in Kwankwaso ya kuskuren bashi dama, abin da zai masa ya fi na Ganduje.
Shi kansa wannan Abdulsalam da ake kallon shaƙiƙi ne a gare shi.
Kwarai da gaske, ƙwarai, wallahi likimo yayi.
Kana nufin wutar toka ce?
Kwarai da gaske, wallahi likimo yayi, Kabiru. Ai ni bana koko kwanto.
To mu ƙara kallon shigar gwamna Abba cikin jam'iyyar APC, wace riba zai samo al'ummar jihar Kano?
Eh, riba ne guda babba wacce tafi kowace mu a wurinmu shine ya shigo APC ya kawo mana zaman lafiya, domin da mun ɗauki hanya ta lalacewa. To shigowarsa ta sa ya gaba ɗayansu masu neman mukamin ya haɗa su guri ɗaya, kuma duk sun yi baya, sun goya masa baya. To ko ba kuma mun samu abin da ake cewa break, mun samu hutu na shekara 4.
Anya ba a ce dan Honorable Lambu wataƙila ko bai da buƙatar takara bane yake faɗin haka?
To ko ina da buƙatar takara ba zan je wajen Kwankwaso ba dai, ko ina da buƙatar takara ni ba zan je wajen Kwankwaso ba.
Ba ka fatan a nan gaba za ku sake haɗuwa inuwa ɗaya da shi Kwankwason nan naka?
In ma Allah ya haɗa mu, kowa ya ci tuwon gidansa, menene ne ba rayuwa ba ce?
A ƙarshe menene kiranka ga gwamna Abba tun da yanzu ya zama naku ɗan gida?
Allah ya taya shi riko, Allah ya sa yanda ya yake ƙoƙarin yin aiki ga al'ummar jama'ar Kano ya ci gaba da yi.